Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yanzu yanzu hukumar Hisba ta fitar da irin salon yanayin yadda za a fitar da fasalin kayan ɗaki da ake ƙoƙarin yi wa zawarawa aure a cikin jihar Kano. Ma'ana dai gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, kamar yadda ta yi alkawari lokacin da take kamfen cewa idan dai har ta samu nasarar haihuwa wannan karagan mulki, to hakika fa za ta ɗora dukkanin wani aiki da Kwankwaso ya a baya wanda aka ji daɗin sa har ta kai ta kawo ga yanzu haka mutane suke ikirarin cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ya fitar da ɗan takara jajirtacce haziki, lalle duk wanda ya fitar fato shine mutumin da za a goya wa baya, ko da a ce ko bai cancanta ba, to in dai har Rabi'u Musa ya tsayar da shi, to lalle ya gano cancantar a gare shi. A don haka dole ne masoya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso su ma su tsaya su zaɓe shi kai da fata. Hakan kuma aka yi ilai bayan an zaɓo Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takara na gwamnan jihar Kano, daga bisani kuma ya zo ya fara alƙawarruka ga irin abubuwan da zai yi, wanda yanzu haka ya fara aiwatar da abubuwan da zai yi din a dangane da ɗorawa akan gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk da cewa tsakanin gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf akwai shekara 8, amma har yanzu ba a manta da irin ayyukan da Rabi'u Musa Kwankwason yi ba. Akan haka ake ta bi ta kansu ana ɗaɗɗorawa wajen ganin cewa an samarwa da al'umma ci gaba mai inganci. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene abin da yake faruwa takamaimai na siyan kayan ɗakin, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da kuma sauraro. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, lalle babu shakka yanzu haka mun hango samfur ɗin kayan ɗakin auren zawarawa da ake so a fara yi a cikin jihar ta Kano. Wanda waɗansu mutanen suke ta faɗan cewa a rabu da su Abba Kabir Yusuf ɗin maƙaryata ne, daga shi har ubangidan siyasar nashi wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda suka tabbatarwa da duniya cewa hakikanin gaskiya dukkanin wasu alƙawarruka da suke yi babu guda ɗaya da za su iya cikawa, sai dai cika baki da kuri da yin alƙawari iri daban-daban. Wanda a wannan lokaci har ma aka fara kalubalanta su akan cewa auren zawarawan tunda dai har ya daɗe yana kan kujerarsa ta gwamnatinsa, to lalle babu shakka yana da kyau a ce ya kamata ya fara aiwatar da abubuwan waɗansu daga ciki har da kuwa auren zawarawan, duba da abu ne muhimmi kuma ginshiki. Yanayin yadda ake hangen idan za a yi ma auren da bazawarar da zaka aura za a yi ma ne da kayan ɗaki hadan kana kuma za a zo a baka jali, haka zalika a zo a ƙara ma da abincin da zaka ci irin dai na gara da iyaye suke bayarwa. Hakika wannan al'amari ya yi matuƙar nishaɗantarwa, haka zalika yana matuƙar nishaɗantarwa. Akan haka mutane suka fara ƙalubalantar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin akan cewa ta hau mulkin sai dai har yanzu bata fara gabatar da abin da ta yi alkawari akan cewa za ta gabatar ɗin ba, a ciki kuwa har da auren zawarawan, wanda sai a daga bisani yanzu haka kuma muka hango yanzu rana tsaka an fito da samfur ɗin irin kayan da za a siya wa zawarawan da za a aurar. Lalle babu shakka wannan kaya sun fita, duba da yanayin yadda mutane suka gani suka tabbatar da cewa hukumar Hisba ba za ta yi masu ƙarya ba. Duba da yanayin yadda aka ga an fitar da samfur ɗin, an fara farin ciki da murna daga ɓangaren waɗanda suke ganin ba za a yi abubuwan ba suka ƙi su je su cike fam. Lalle babu shakka za mu iya cewa jirgi ya tashi ya bar su, sai dai kuma idan da sauran lokaci za su iya zuwa su sake cike fam ɗin wajen ganin cewa an ɗaura auren da su suma. Amma dama waɗansu tuni sun ciccike fam ɗin yi masa auren, wato dai na zawarawan. Hakikanin gaskiya a wannan lokacin muna kira ga mutane, ƙofa a buɗe take ga duk mai son auren zawarawan, zai iya zuwa ya garzaya hukumar Hisba wajen ganin cewa an ɗau sunan shi kuma ya cike fam an tantance shi a matsayin wanda shi ma zai zo da amaryarsa a ɗaura masa aure. Masu mu na yau da kullum, wanne irin fatan alkhairi za ku yi akan gwamnatin ta jihar Kano?